Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Gama a cikin cigaban labarin Shira da Shibar kashi na shida.
Har Shira ta kwanta sai kuma ta ji tana ra'ayin jus ɗin ko da zuwa can tsakar dare ne. Maimakon ta kira Juma kamar kullum in tana buƙatar wani abu, kawai sai ta fita da kanta. Tana sauka daga step ɗin ƙarshe ta ɓangaren ɗakinta ta fara jin sawun mutane suna nufota, amma kuma babu kowa a falon sai ƙatuwar TV da ke magana. Wani irin tsoro ne ya kama ta, yayin da kuma kamar ta fara jin kofatan doki na gudu. Da sauri ta yi baya ta haye step tamkar ɗaukewar ruwa, sai ta ji komai ya tsaya. Da zarar ta sauka daga step kuma sai ta ji ƙarar sawun. Babu shiri ta ruga ɗakinta, zuciyarta na bugawa. Kuka ta fashe da shi tana mai faɗawa kan bed. Wayarta ta ɗau ringing, Daddy ne. Ta ɗaga ta ce, "Daddy." Da sauri ya sauke wata ajiyar zuciya irin ta murnar nan kafin ya ce, "Baby, ba ki jin magana ko? Me yasa kika fita falo? Ba na gaya miki da zarar an yi magariba kar ki fito ba?" Shiru Shira ta yi duk da kasancewar ta so kuwa, amma wannan karan ta aza ayar tambaya kan Daddy, ya aka yi ya san ta fito falo. Kafin ta kai gaba kanta amsa ta kuma ji maganarsa. "Gobe nake dawowa, akwai wani abu na ujila da ya taso min, dole ni dawo." Murnar jin zai dawo ya kawar da zarginta, nan ta shiga yi masa list ɗin abubuwan da take so kafin su yi sallama. Sosai Badiya ke kula da jikinta, musamman shan magani kan lokaci. Ɓangaren Bashir kuwa ba ƙaramin dauriya yake ba, istima'i ɗinsa yake ɗan rage masa kewa, wani sa'in kuma Badiya ke masa. Tana zaune tana cin abinci ya shigo, tana masa sannu da zuwa, ya amsa yana tamke fuska kafin ya ce, "Wai na ce har yanzu ɗinkin bai warke ba?" Gaban Badiya ya faɗi, ta ɗago ta dube sa ta ce, "Ai sai gobe ne zan je a cire zaren, kuma in an cire sai na cika sati 2n da ta ce." Ya riƙe ƙugu cike da masifa ya ce, "Au, tun yaushe kika zama matar Dr. Rakiya ban sani ba? Kenan ita za ta tsara mini yadda zan tafi da lamuran gidana." Badiya ta girgiza kai ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Cike da jin haushi ya ce, "In ya bani ki biyo dare ki ƙwace." Ta taɓa baki tana mai ci gaba da cin abincinta. Bashir ya ja tsaki ya ce, "Ke wace irin mace ce? Ruwan wanka ma sai na ce ki kai min?" Ta turo baki kafin ta miƙe ta ɗauki bokiti da kwandon wanka zuwa can ta dawo ta ce, "Ga su can na kai ma." Ya harare ta kafin ya fita. Bayan ya gama wankan ya dawo ɗakin, tuni Badiya ta cika masa plate da abinci. "Diya, ga abincin ka nan," ta faɗa tana murmushi. Ya kalle ta ya ce, "Yanzu Badiya, ni na yi da ke ina buƙatar abinci?" Ta turo baki ta ce, "Yanzu fa ka gama yi min faɗa ban kai ma ruwan wanka ba." Ya ce, "Shi kenan, ke kuma baki da wannan fasahar ta mata ta karantar abin da miji ke buƙata sai shirme." Ta ɓata fuska ta ce, "To ni na san me kake so kuma?" Ya ba ta amsa da ke nake so. Yau kusan sati guda don baƙin ciki kin ƙi tafiya ki cire zaren balle ki bani haƙƙina. Yanzu dai duk ba wannan ba, zo kwanta min a nan, ina son jin ƙamshin jikinki. Yana nuna mata bed, Badiya ta yi tsaye ƙiƙam sai da ya zo ya ɗora ta da kanshi. Sosai Bashir ya ba ta kulawa ta musamman, shi ɗin mai yawan buƙata ne, dole sai da 'yan dabaru, amma kasancewar ta so kuwa sam ba ta mai da hankali. Da yawan mata da rashin sanin ya za su tafiyar da rayuwar aurensu ke sa a kawo musu kishiya. To kusan haka ne ga Badiya bayan kasancewarta matsoraciya. Sam bata iya wata ƙissa ba, ballantana zance ya zan iya burge miji. Cikin jin haushin wannan ƙauyancin nata, Bashir ya yi buris da ita, ya sauka daga bed ya zauna ƙasa tare da jawo abincin da ya tarar Badiya na ci, sai da ya cinye shi tas kafin ya ce, "Je ki kai min ruwan wanka." Ta yi jim kafin ta ce, "Ka jira har a jima mana, yanzu nake sanyi." "Don Allah ya Bashir." Ya yi saurin katse ta da, "Badiya, ki kai min ruwa na ce, ina wasa da ke? Allah kunya nake ji, su Sadiya na nan gindin ice. Ɗazu sun ga na kai ruwan wanka fa, yanzu kuma a ƙara gani na na kai wasu." Bashir ya ce, "To sai aka yi yaya kuma?" Ta sinne kai kafin ta ce, "Ai za su gane mun yi wani abu." Bashir ya ƙanƙance ido ya ce, "Au, yin sunnar manzon Allah kike ji ma kunya? Daga cikinsa akwai uban da ya cika min kuɗi da zan aure ki?" Badiya ta ce, "Don Allah ka yi cikin ɗaki kaji." Wani banzan kallo ya yi mata wanda ya sa ta fita ba ta shirya ba.
Ta cika bokiti ta kai masa banɗaki, a kunyace ta bi ta gaban su Sadiya wanda suke kuskus. Sadiya ta kece da dariya ta ce, "Kin ga, bari na tashi na shiga kewaye na." Tana gama faɗa ta bar Mariya nan zaune, wacce ita kuma ta sha alwashin babu inda za ta je sai ta ga fitowar Bashir. Tana nan zaune ya shiga yi wanka ya fito, tun daga nesa take ƙare masa kallo. Sam ta kasa gane san shi take ko kuwa kawai dai yana burge ta ne. Bashir kuwa ko gaisuwa haka ya wuce fat ɗinsa, kuka ya tarar Badiya na yi, bai tambaye ta ba, ya yi shirinsa ya fice. Yana zuwa gun aikin leburancinsa, amma abin mamaki sai ya tarar da ogansu ya zuba sabbin ma'aikata. Ya ƙarasa ya gaishe sa, oga ya juye kai gefe kafin ya fara magana. "Na sauya ma'aikata tunda ku kuɗi ya yi muku yawa. A kullum in na ba ku kuɗi sai kun yi ƙorafi. In kuma an gusa ku yi ta gulmata kuna caccakar namana. Wannan ya saka na ɗauko hayar ma'aikata daga Najeriya, waɗanda suka san daɗin dala, kuma ka gani har ma aikin sun fi ku iyawa. Dama can ba ku iya komai ba, sai ɗan banzan surutu da cin abinci, shikenan sai kewayawa yin kashi." Tsabar zuciyar Bashir bai san lokacin da ya bangaji oga ba ya ce, "Dalla can banza wanda ya yi ƙaton ciki da kuɗin haram. Shi ne mi in ka hana mu aiki, to ka hana mu numfashi in ka isa." Oga ya ce, "Eh, na ji dai, tafi, ma'aikata ne dai na kuma canza." Zuciya na masa ciwo ya fara zagaye gari yana ji kamar ya hau sama ya faɗo tsabar baƙin ciki. Ya gangara kenan ya ga wani tsoho kayansa duk sun yi datti, yayin da wasu samari suka kewaye shi suna zagin shi. Bashir ya ƙarasa da sauri yana tambayar ba'asi. Wanda ya fi kowa surutu ne ya fara koro bayani, "Ka ji ni ɗan uwa, wannan tsohon da kake gani tsohon banza ne. Kullum nan yake zama, wani sa'in har abinci muke bashi. Shi ne ya nemi lalata da yarinyar mutane." Bashir ya ƙare ma tsohon kallo, ko banza ya baiwa shekara 100 baya. Tsabar tsufa fatar jikinsa har ta yi tamoji yayin da idonsa suka shige suka yi zurfi. Bashir ya riƙo hannunsa ya ce, "Baba, faɗa min yadda aka yi don san baka yi kama da tsohon banza ba. Sannan a wannan shekarun naka mace ko zigidir za ta yi, ban ce za ta baka sha'awa ba balle har ka buƙace ta." Tsohon ya jimƙe hannun Bashir ya ce, "Jikana, magani ta zo karɓa, ashe sharri ne take son ƙulla min. Ba ta son ganina ne. Ina tsaka da yi mata bayani shine ta fasa ihu, kuma samarin nan 'yan majalisa suka yo kaina." Ɗaya daga cikin samarin ya ce, "Ƙarya yake, a gaban idonmu ya riƙe mata hannu." Idon tsohon tuni sun kawo ruwa yayin da samarin ke ƙoƙarin bugun shi. Ita kuwa yarinyar da ta laƙa masa sharri sai ƙara sautin kuka take, saboda ita dai a rayuwarta zaman tsohon a unguwarsu sam bai mata ba. Bashir ya ja hannun tsohon da niyyar tafiya ya ji saukar ƙaton ice a bayansa. Ya saki ƙara kafin ya juyo su shiga dambe da saurayin wanda ya kasance yayan yarinyar. Da ƙyar aka raba faɗan wanda tuni jikin Bashir ya yi birɗi saboda kusan taron masa suka yi. Bayan sun yi nisa shi da tsohon ya ce, "Baba, daga wani gari kake zuwa tallan magani?" Ya yi shiru kafin ya ce, "Jikana, ko na faɗa ma ba za ka gane ba. Amma maganin yana yi sosai, bari na baka kyauta ka sha." Bashir ya yi murmushi ya ce, "Ai ni lafiya talau. Yanzu dai bari na taran maka abin hawa sai a kai ka gida." Tsoho ya ce, "Mu je ga inuwa can mu zauna na yi maka bayanin wani lamari dangane da rayuwarka." Suna isa suka zauna, abin da ya baiwa Bashir mamaki shine yadda aka yi tsohon ya san sunansa. "Bashir, buɗe bakinka," tsohon ya sake faɗa a karo na biyu. Ba tare da ya yi musu ba ya buɗe, tsohon ya zuba masa wani garin magani mai bauri. Haka ya shanye ba don daɗi ba. Sautin muryar shi Bashir ya ji da ke can saman iccen da suke ƙarƙashin inuwarsa. Ya ɗaga kai sama bai ga kowa ba sai wata inuwar mace ga gashin kai nan ya zubo. Jin shigar zobe a yatsansa ya maido hankalinsa ga baba tsohon wanda fuskar shi ta cika da annuri. Cikin murya ta tsoffi ya ce, "Jikana, alƙalamin ƙaddararka ya nuna za ka auri mataye da yawa saboda yanayinka. Hakan ya sa ba za su juri zama da kai ba, amma ka ga wannan zoben shi zai taimaka ma wajen gane daidai kai. Wato macenka ta har abada tabbas za ta zo gare ka, amma ban san yaushe ba." Jikin Bashir tuni ya ɗauki rawa karon farko a rayuwarsa da ya ji tsoro. Murya na ɗan rawa ya ce, "To amma baba, ta ya zan gane ta?
Ta wannan zoben, domin ita ɗaya kawai za ta ga kyawunsa, sauran mata kuwa tamkar kwano mai lamba za su gansa. Kafin Bashir ya kuma cewa wani abu, tsoho mai magani ya miƙe tsaye ya ce, "Yaro, zan tafi, ka ƙara riƙo da addini, sannan banzan aƙidarka ka yi ƙoƙarin cire ta daga rayuwarka." Tsohon ya yi ɗan nisa kaɗan ya ɓace ɓat daga idanun Bashir wanda ke zaune a ƙasa kamar an dasa dutse. Da ƙyar ya yunƙura ya kama hanyar gida, tunani fal ransa. Da mugun gudu Shira ta yi tsalle ta ƙanƙame Daddy, sanye yake cikin costume blue, gashin kan nan nasa sai ƙyalli yake kamar wani sabon saurayi. Ya tallafo ta da kyau kafin ya dire bakinsa kan lambanta ya ba ta kiss mai sautin mwah. Sai kuma ya sauke ta ƙasa. Har zai wuce mai gadi ya ƙaraso, alamun magana a bakinsa. Sai kuma ya shiru, hakan ya sa Daddy ya miƙa ma Shira bag ɗinsa mai ɗauke da system ta shiga ciki da ita. Mai gadi ya yi ƙasa da murya ya ce, "Alhaji, jiya wani ya zo wajen Hajiya ƙarama da sunan zance. Sunan shi Mr. Salis. Na so hana shi ganinta, sai kuma ita Hajiyar ta zo." Ran Daddy ya ƙara baƙi kafin ya ce, "Okay, na gode, aikinka na kyau. Ko ka ji me ya ce mata?" Nan ya kwashe komi ya faɗa ma Daddy, shi kuwa da takaicin haka ya ƙarasa falon. Direct ɗakinsa ya wuce, ko gaisuwar Momi bai tsaya amsawa ba. Yana shiga ya hango Shira zaune na jiransa, fuskar ta fal farin ciki. "Daddy, albishirinka," ta faɗa tana mai yin wani murmushi tare da nufoshi ta kama hannunsa. Ya ɗan saki fuska kafin ya ce, "Goro fari tas, amma bai kai Shira na ba." Ta yi dariya ta faɗa jikinsa kafin ta ce, "Na faɗa soyayya." Sautin bugun zuciyarsa ya saka Shira saurin janye kanta daga ƙirjinsa. Daddy ko murya na ɗan rawa ya ce, "Kika ce mi? Kin faɗa so?" Kawai sai tari ya ƙwace masa, hankali tashi Shira ta ce, "Daddy, don Allah kar ka ce ba ka son ta. Wallahi ina son Farida tamkar raina." Daddy ya waro ido cike da murna ya ɗaga Shira sama yana juya ta. Sosai ya ji daɗi, shi a zatonsa Mr. Salis ne take so. Da farko hankalin Daddy ya tashi da Shira ta sanar da shi ta fara soyayya. Duk tunaninsa da namiji ne, don ba ƙaramin kishinta yake ba, amma jin mace ce take so sai cewa yayi, "Ki bani lambarta, sannan ki faɗa mata ina son ganinta, don lalle ya zama dole na yi mata kyauta." Daddy ya faɗa yana kallon Shira wacce ke cike da farin ciki. Lambar Farida ta basa kafin ta barsa ya ɗan huta. Bayan Shira ta fita, Daddy ya kira wata lamba, ban ji me ya ce ba, amma yanayinsa ya nuna ba abu mai daɗi yake faɗa ba. Ya ajiye wayar ya furzar da huci. Mami ta shigo ta tsaya tana kallonsa, ya sakar mata murmushi tare da yi mata alama ta zo. Jiki ba ƙwari ta faɗa jikinsa, bayan ta ya shiga shafawa yana mata magana ƙasa-ƙasa, wacce iya ita ɗaya take jin abin da yake cewa. "Mu je na yi ma wanka," cewar Momi tana mai ɗan ɗaga kai ta dube shi, saboda yin wanka mata da miji sunna ce mai kyau. Daddy ya murmusa duk da a zahiri bai son haka, amma suka wuce zuwa toilet. Bayan sun fito ta taya shi ya kimtsa, ta feshe shi da turare, sannan suka fito. A falo suka tarar da Juma tana kallon TV, kallo ɗaya ta yi musu kafin ta kawar da kanta. Saboda zuwa yanzu ci take yi kamar ta fara kishin Momi. Daddy ya zaunar da Momi kan cinyarsa yana mai cewa, "Juma, a haɗa mana abincin da za mu ci ni da waifa." Momi ta ƙara shigewa jikinsa tana murmushi mai sauti wanda yake bayyana tsantsar farin cikinta. Gefe guda kuma kallon ƙasa-ƙasa take yi wa Juma tana ankare da ita. Rai haɗe Juma ta haɗa musu komai kafin ta je gefe ta tsaya. Suna tsaka da cin abinci Shira ta fito daga ɗakinta sanye da wata riga rose iya cinya, sai wasu manyan takalmi irin na 'yan ƙwallo. Gashin kanta kuwa ta tufke sa a tsakiya. Wani irin kallon ƙurilla Daddy ke yi mata kafin ya sakar mata murmushi ya ce, "Bebin daddynta, sai ina kuma?" Ta kewayo ta bayansa ta sarƙaye hannuwanta ga bayan kafin ta ce, "Daddy, kar dai a ce har ka manta, shi ne kuma kake cin abinci alhalin za mu restaurant mu da baƙuwarmu ta musamman?" Jin furucinta ya saka Daddy aje cokalin hannunsa ya ce, "Au, har kin shirya mana zama?" Shira tana dariya ta ce, "Yes, Daddy." Ran Momi ya yi kicin kicin, da a ce tana da ikon hana wannan tafiyar to da ta yi. Sam ba ta son wannan shishshigewar da Daddy yake yi wa Shira, amma ya za ka yi da uwar miji tun da ita ta haifi abinta? Dole ta ja baki ta yi gum. Juma kuwa kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha.
Wata haɗaɗɗiyar restaurant suka je. Babu jimawa sai ga Farida kamar yadda Shira ta tsara. Tsukakken kwankwasonta ya tsire da ido zuwa ƙugunta wanda ya ɗan buɗe ya fitar da shape mai kyau. Shira ta rungume ta cike da murna kafin ta nuna Daddy ta ce, "Daddy na ne wannan." Daddy ga Farida cike da wayewa ya ce, "Barka da zuwa matarmu." Da murmushi a fuskarsa ya miƙa ma Farida hannu, ta miƙa nata ta saka cikin nasa. Daddy ya ɗan jumƙe sa sosai yana jijjigawa. Wani abu mai sanyi-sanyi, zafi-zafi ya ratsa tafin hannun Farida, wanda launin fuskarta ya canza. Daddy ya sake mata hannu kafin ya nuna mata kujera duk suka zauna. Jikin Farida duk ya yi sanyi kafin wani lokaci ta dawo normal sai ta ji ta daram. Hira suke sosai da Daddy inda a ƙarshe ya yi mata alƙawarin waya iPhone 12 da ita da Shira suka yi shewa haɗi da godiya. Da kwatance Daddy ya sauke Farida sabon gidansu kafin su koma gida. Daddy na gama parking wayar shi ta yi ringing. "Kun kamo shi? Okay, gani nan zuwa." Shi ne abin da ya faɗa ya kalli Shira ya ce, "Baby, shiga ciki, na samu kiran ujila." Ta zumbura baki kafin ta fita tana jin haka kawai zuciyarta na bugawa. Cikin fitar hayyaci ya ɗago kansa, bakinsa da hancinsa suna zubar da jini. Duk ya galabaita, murɗa-murɗan ƙartin duk kowanne fuska tamau babu alamar imani balle sassauci. Ɗakin da suke bai da wani wadataccen haske. "Shugaba, tun ɗazu muke jiranka, ga yaron nan mun ɗan lallausa sa kaɗan." Wani ɗaya daga cikin 'yan daban ya faɗa. Daddy bai ce komai ba har suka ƙaraso ɗakin aka ajiye Mr. Salis. Hasken ɗakin ya kunna yana mai tsira masa ido kafin ya taka zuwa gabansa. Wani mahaukacin mari Daddy ya ɗauke sa da shi kafin ya ce, "Abbas, ba ni wuƙa." Wanda aka kira da Abbas ya zaro wata dalleliyar wuƙa ya miƙa ma Daddy. "Kai ga ɗan iska, duk yadda na killace ‘yata sai da ka samu zarrar furta mata kalaman soyayya. To yau zan cire zuciyar taka na baiwa karena." Daddy na gama wannan jawabin ya sa aka taushe Mr. Sale ya saka wuƙa ya ɓarka ƙirjinsa ya ciro zuciyarsa. Hannunsa duk jini haka ya saka zuciyar cikin wani ƙyalle. Murya a tausashe ya ce, "Ku ɗauke shi ku jefar da shi a ƙofar gidansu." Abbas ya ce, "Oga, ba mu san gidansu ba. Yanzu ma bisa hanyar makaranta muka cafke shi." Daddy na goge hannunsa da suka ɓaci da jini ya ce, "To ku jefar da shi a can." Daddy bai dawo gida ba sai bayan isha'i saboda meeting da ya haɗa ma yaransa na ƙungiyar Asoma. Ƙungiya ce wacce ta yi ƙaurin suna ga dukkan ƙasashen duniya saboda suna da reshe kusan kowace ƙasa. Fuskar kowannensu a murtuke yayin da suke kallon shugaban nasu wanda ke ta yi musu bayani game da sabbin dokoki da kuma techniques na janyo hankalin al'umma cikinsu. Kusan a gajiye yake, Momi na zaune a falo tana jiransa. Bai kula ta ba ya wuce ɗakinsa ya garkame da key. Jajayen kaya ya saka, ya ɗauki wani farin gari ya shafa a goshi sannan ya buɗe wata durowa ta ƙarfe. Hoton wani ƙaton kare na gunki ya bayyana. Surutai ya fara kafin karen ya dawo na ƙwarai ya fara haushi. Zuciyar Mr. Salis ya basa ya cinye sannan ya rufe durowar yana jin yadda karen ke wani irin gurnani yana cin zuciyar. Aka shiga bubbuga ƙofa, Daddy ya ce, "Waye?" Aka daina, aka ci gaba da bubbugawa, da zarar Daddy ya tambaya sai a daina bugawa. Shiru ya yi zuwa can ya miƙe tare da buɗe ƙofar wayan babu kowa. Har zai rufe ya ga hoton inuwar mutum zankaɗeɗe. Duk da yana cikin sakti hakan bai hana shi ɗan jin tsoro ba, amma ya daure ya rufe ɗaki. Tun cikin daren mutuwar Mr. Salih ta gauraye duniyar midiya. Wasu har hotonsa suke turawa tare da bayanin an kashe sa bayan an cire masa zuciya. Shira da ke kwance tana chatting a Facebook sai da ta kusan suma ganin saƙon. Ta tashi a firgice ta fito daga ɗakinta, sai dai tun kafin ta fara saukowa daga step take jin muryoyin mutane a can ƙasan falon. Gabanta na ɗan faɗuwa ta ɓuya a jikin bango kafin ta leƙa ta wata 'yar hanya. Daddy ta hango zaune bisa falon, kofin wani abu ja a hannunsa yana sha yayin da lokaci zuwa lokaci yake yin magana. Bata ji abin da yake cewa ba, amma tana jin dariyar mutane waɗanda sam ita ba ta ganin su. Duk yaran da suke ba ta ji sai yanzu da wani mai babban murya ya ɗauki farol. "Meeting na gaba a makabartar Dubai za a yi shi kamar yadda Demon ya tsara. Amma ina sa ran zai ƙara mana girma, musamman kai Algabit." Daddy ya yi murmushi tare da jinjina kai ya ce, Ƙa'idojin da aka jingina ma karena tuni sun cika. Yanzu saura ya fara farauta, ha ha, har na ganni na zama multimillionaire. Duk ɗakin ya ɗauki dariya, sai kuma suka yi tsit jin ƙarar buɗe ƙofa. Momi ce idanta cike da bacci ta nufi tebul, ruwa ta cika da kofi ta shanye, ta ƙara cikawa ta shanye kafin ta sauke ajiyar zuciya. Inda Daddy ke zaune ta kalla ta ce, "Daddyn Shira, me kake a falo kai ɗaya? Ko kana da wata damuwa ne?" Kamar walƙiya haka Shira ta ga kofin hannun Daddy ya ɓace saboda zuwan Momi. "Yanzu zan tashi, karki damu," ya ba ta amsa, amma ta ƙi gamsuwa ta ce, "To tashi mu tafi na raka ka, wallahi ni tsoro nake ji, wani mummunan mafarki ne akan Shira." Jin ta ambaci Shira ya sa shi maido da hankalinsa gare ta ya ce, "Me ya samu Shira?" Momi ta goge ƙwalla ta ce, "Cikin duhu na ganta tana neman taimako, ga wani ƙaton kare baƙi ƙirin na biye da ita, yana shirin cizonta sai ka zo ka tare shi." Daddy ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na gode Allah da Ram bai cinye ta." "Ram kuma waye shi kuma?" Momi ta tambaya. Daddy ya yi saurin cewa, "Ah, ina nufin karen." Ta murmusa ta ce, "To zan shiga na duba Shira, hankalina duk a tashi." Jin haka ya sa Shira saurin tashi ta koma ɗakinta, idanta tuni sun yi ja tsabar kuka. Momi ta shiga ta tarar da ita tana kuka, jikin mahaifiyarta ta shige tana jin wani irin ciwo. Ta rasa me ke mata daɗi, mutuwar wulaƙancin da Mr. Salis ya yi ko kuwa ganowa da ta yi Daddy na cikin ƙungiyar asiri. "Shira, me kike ma kuka? Me ke damunki?" Momi ta tambaye ta. Wayarta ta ɗauka ta gwada ma Momi hoton Mr. Salis. Tsit Momin ta yi tana kallon Shira, cikin kuka take cewa, "Malam ɗinmu ne, kuma har cewa yana so na kwanaki. Da ya zo nan gidan sai mai gadi ya hana shi shigowa. Momi, ban san shi, amma na ji zafin yadda aka wulaƙanta shi." Zuciyar Momi ta shiga dukan uku uku, bakinta ya kasa furta komi. Sai Shira da ta jawo jikinta tana bubbuga bayanta gami da fara tofa mata addu'o'i, a haka bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, nan za mu dakata a shirinmu na yau.